Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa makashinka na tare da kai. Haka wannan rayuwar ta koma, babu wani mutum da za a amince da shi. Ɗa ya yi garkuwa da uba, to waye kuma za a amincewa? Kamar yadda aka samu wata mata ta ɗebi 'ya'yan cikinta ta kai wa 'yan bindiga su riƙa lalata da su domin su ba ta kuɗi. Irin waɗannan ayyuka na cin amana da rashin kan gado sun fara wuce hankali, sun fara zama aiki na dabbanci da tumasanci. Kai kama ce al'ummar wannan lokacin ba mutane ba ne tun asali, dabbobi ne da suka samo asali daga irin dabbobi. Abin mamaki, ko ina ka je a duniya ana iya samun masu laifi, amma in ka zo Najeriya lamarinmu daban ne. Kai ka iya cewa ma hatta alamomin tashin alƙiyama da ake ta faɗi, ƙarshen zamani za a yi kaza, ƙarshen zamani za a yi kaza, kamar ka ce zai faru ne ta Najeriya. Domin kuwa mafi yawan waɗannan alamomin sun bayyana a wannan ƙasar tamu Najeriya. Kashe-kashe, zub da jini, lalata, fasikanci, fajirci, zalunci, ta'addanci, duk wani abu wanda manzon Allah ya faɗa cewa za a yi a ƙarshen zamani na lalacewa da baɗala za ka samu a ƙasar mu Najeriya an zaƙi wajen aikata waɗannan miyagun ayyukan. Sace mahaifiyar AA Zaura yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tada haso a 'yan kwanakin nan, domin kuwa cikin tsakiyar dare wasu 'yan bindiga suka kai samame zuwa ƙauyen Zaura, inda suka yi awon gaba da mahaifiyar tasa, wanda mun kawo muku rahotanni har guda biyu, inda rahoto na farko yake sanar da yadda al'amarin ya kasance na sace wannan baiwar Allah. Rahoto na biyu wanda muka kawo muku shi a ɗazu cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ci nasarar damƙe mutum biyu da ake zargi da wato wannan aiki na sace wannan baiwar Allah. A cikin wancan shiri mun kawo muku yanda mahaifin AA Zaura ya faɗi yanda aka sace matar tasa bayan tattuniya da kokowa da suka sha da waɗancan 'yan bindiga, wanda hakan yake ba da hasken cewa ba haƙiƙanin 'yan bindigar da aka sani ne irin Fulani na jeji suka kawo samame cikin gari ba, a'a, wasu 'yan iskan gari ne kawai suke so su samu kuɗi suka biyo ta wannan hanya. A ɗazu-ɗazu muke samun rahoton cewa mahaifiyar AA Zaura tuni ta shaƙi iskar 'yanci, domin kuwa ta kuɓuta daga hannun waɗannan ɓata gari. Na'am, dole ta kuɓuta mana, domin kuwa an ce an damƙe mutum biyu da ake ƙarfafa zargin cewa suna da hannu a cikin kisan. Wani abin mamaki, ɗaya daga cikin amintattun AA Zaura wanda yake yaronsa ne, shine kuke gani a cikin wannan hoto tare da AA Zaura a cikin taro na jama'a, gashi nan an sanya masa alamar kibiya. Wannan mutumin shine ya jagoranci kai harin sace mahaifiyar ubangidansa AA Zaura, kamar da muka samu wannan rahoto daga wani shafi. Muhammad Lawal Jibril ya wallafa cewa ashe wanda ya jagoranci sace mahaifiyar Honorable AA Zaura mai suna Wada Dakata makusancinsa ne sosai, lokuta da yawa tare suke fita harkokin siyasa. Ke duniya. To fa 'yan uwa, ku ji wannan girman cin amana. Haka al'umma suka koma, babu wanda suke nufi da sharri sai wanda ya kyautata musu, babu wanda suke nufi da sharri sai makusancin su. Haka mutanen mu suka zamanto kamar macizai, ba su da aminci. To ta yaya za a yi kuwa al'umma ta zauna lafiya? Ta ina ne shugabanni za su iya gyara ƙasar mu Najeriya? Ta ina za su bullo? Wa za su gyara? Idan an yi gyara a can, wancan ya bullo, an yi gyara a can, wancan ya kunno kai. Shin ta yaushe ne za a iya samun gyara? Babu shakka gyara Najeriya yana buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa da kowa ya duba matsalar sai gyara. Domin kuwa cin amana, rashin gaskiya sun yi kaka gida a zukatan 'yan Najeriya. Mai ruwa za ka yi mu'amala da shi sai ya ci amanarka. Mai faskare, mai yankan farce, duk wani mutum da za ku yi mu'amala da shi sai ya yaudare ka, sai ka ga rashin gaskiya a tare da shi. Sakamakon karatuwar zaɓe da halin da muke ciki na tataɓurzar fitar da gwani na takarar zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar mu Najeriya, malamai na ci gaba da nasiha ga delegate da sauran 'yan takara da sauran masu ruwa a tsaki wajen zaɓar waɗanda za su shugabanci Najeriya da su ji tsoron Allah. Haka su ma talakawan su ji tsoron Allah a zaɓi mutumin da zai zama maslaha ga al'umma. Kada kuɗi su rufe mana ido, kada kawai sunan wani mutum yana da kuɗi ya zama shine abin da zai tasiri wajen mu zaɓe shi.
Muna kira ga 'yan siyasa na ƙasa da suke ƙoƙarin jajibirin zaɓen hidda gwani, ku yi ƙoƙari ku yi adalci. Sa'annan kar ku yadda ku raba kawunanku. Ku yi ƙoƙari ku yi adalci, kar ku raba kawunanku. Ku yi adalci, kar ku raba kawunanku. Musulman Yarabawa, ku yi adalci. Ku zaɓa wanda yake mutumin kirki ne, wanda zai iya. Kar ku kawo mana mutumin da ba zai iya ba. Kar ku kawo mana mutumin da ba zai iya ba. Musulman Arewa, ku yi adalci, ku kawo mana mutumin kirki wanda zai iya, ba wanda ba zai iya ba. Mu yanzu gaskiya jama'a, mun gaji da jagorancin tsoho tukub. Kai, ko kuna son jagorancin tsoho tukub? Tsakanin Allah, wallahi mun gaji.
Mutum jikin shi na rawa haka. Haba jama'a, ina shi ina rigimar Najeriya? Zai je kwanta ya tabbacin shi kawai, mutane kawai su dinga cin dukiya suna shiririta. Ku yi adalci, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai, kuna da aiki a gabanku a Najeriya nan na tsamo al'umma ku daga halaka a addinance da kuma halaka a duniyance. Ku yi adalci. Muna ƙara kira ga al'umma duniya baki ɗaya da ainihin mu ɗan Najeriya, don Allah mu tama al'ummar musulmin Taraba addu'a. Allah ya natsar da su, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su iya fahimta, ya ba su ikon biyayya ga jagororinsu na musulmi. Jagororinku na musulmi suna nan suna jira, ko da wannan shugaban da aka hana takardar takara a tsarin mulkin Najeriya, in muka to muka ce ya zama independent ba ƙarƙashin kowane irin fati ba, dole a babu. Ba magana ya to ƙaramin fati ba, ya ba zanna independent yana dama a ƙa'idar demokuraɗiyya. Ba demokuraɗiyya ce muke ba, ba a fati ba za a ɗan takara independent ba? Eh, ana yi ko? To ku yi alƙawali musulman Taraba, da wannan ɗan takara naku zai fito a matsayin independent ba fati ko ɗaya, za ku jefa mashi ƙuri'a. Amma sai in kuna da ƙuri'a a hannu ko? In ba ku da ita ba. Ku kuma INEC da shugaban ƙasa, ku ji tsoron Allah, ku yi zulumin radda Allah zai tashe ku bayan an sa ku kabari. In kuka kuskura aka zaɓi mutumin kirki, aka zaɓi musulmi kuka danne, kamar yadda aka zaɓi musulma kuka danne. Ai an zaɓi musulma a lokacin kuma ta ci zaɓe 90 bisa 100 ko 99 ma bisa 100. Aka ce aka danne aka rushe saboda umarnin wani janar da wani janar. Wallahi janarori ku yi hatara, kar ku ɓata mana janarori ƴaƴanmu suke tasowa nan gaba. Ya kasance da an ce mutum janar sai mu je gaban mu ya faɗi. Ya kamata janar ya zama mai adalci, wanda idan ka kashe kana jin kamar ka rungumi babanka, kamar babanka ne, saboda janar ne. Bi ma'ana ta yaya zama janar? Ta hanyar kawo zaman lafiya ba, ta hanyar ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. A yi adalci, a yi adalci, a yi adalci. Adalci shi yake kawo zaman lafiya ga ƙasa. Duk wanda ya gaya maka akwai wata hanya da take kawo zaman lafiya ba adalci ba, ku ce na ce ƙarya yake, kowa ya duniya. Saboda mu Qur'ani ya gaya mana, hadisi Annabi Muhammad ya gaya mana, adalci shine yake riƙe da sammai da ƙasai. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka kwantar da hankalin musulman jihar Zamfara kuma da musulman jihar Taraba da musulman Najeriya baki ɗaya, kuma Allah ka dawo da mu akan hayyacinmu, ka ainihin nuna muna abin da ainihin yafi alkhairi, innaka jawadun karim qadiru alai. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal gina. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal gina. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal gina. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓa mana mafi alkhairi a jihar Taraba. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a jihohinmu na arewa baki ɗaya. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a ainihin matakin wato national. Allah ka daga kunyata mu. Allah subhanahu wataala ka kawo mana abin zai zama mana arziki duniyar mu da lahirar mu. Innaka waliyu zalika wal qadiru alayhi.
Ƙiyayya da gaba da juna a tsakanin al'ummar musulmai yana ɗaya daga cikin abin da wannan siyasar ta demokuraɗiyya ta jefa al'ummar musulmai a ciki. Akwai mamaki a ce musulmi zai iya ɗaukar makami ya soki ɗan uwansa musulmi saboda bambancin siyasa, ko ya ci mutuncinsa, ko ya keta alfarmarsa.
Sauki. To ita siyasa ita ke raba mu jam'iyya jam'iyya. A wayi gari yanzu idan aka ce mai gidan Malam Ali yana APC, ni mai gidana yana PDP, sai a wayi gari ban yadda da karatun Malam Ali ba, bai yadda ba. Har cikin addini yanzu malamanmu ta bayyana zahiri akwai masu yin APC, akwai masu yin PDP. Ba Yahude na ta cin nasara, musulunci na ta samu. Dan PDP zai zo ya kace-kace da dan APC, ya faɗa aibubbukansa don ka zaɓe shi. Haka ɗan APC ya faɗa aibun wannan, kuma suna musulmi. Wanda ko da ka san aibu na Annabi Muhammad ya ce man satara musliman, wanda ya rufe Asirin musulmi, Allah zai rufe asirin sa ranar tashi alkiyama.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.